Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Auren Bazawara, wallafar Fauziya Tasiu Umar, wadda aka fi sani da Umma Hairan. Kada ku shagala, kada ku manta, muna nan dai a inda ake fafatawa tsakanin Momi da son ɗinta, yayin da auren su dai ya ɗauru kuma sun shiga liyafa ta ma'aurata. Ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku rinƙa mana comment. Sannan kuma akwai littattafanmu wanda muke kawo muku daban-daban, ku bibiyi shirye-shiryen nan namu domin kada a yi babu ku. Shiru ta yi tare da janyewa ta haye gadon, ta ja blanket ta rufe, ya haura gadon ya shige blanket ɗin ya zara boxers ɗinsa. Jikinsa ya fara shiga jikinta, ta limshe idonta. Tana jin ɗumin jikinsa yana ratsa nata, ta ƙara maƙalewa a jikinsa ta ce, "Amma dai ba za ka daɗe ba ko?" Tambayar ce ta bashi dariya, ya yi mai isarsa ya ce, "Namiji kamata mai miliyan, idan na ce zan yi miki alƙawarin ba zan daɗe ba, na yi miki ƙarya, kawai dai zan yi ƙoƙarin taƙaitawa." Bai sake bata damar magana ba, ya shige jikinta sosai ya fara tsotsar lips ɗinta da nutsuwarsa, yana shafa tsakanin boobs ɗinta zuwa samansu, yana murza nipples ɗinta da iyawa tare da dannawa kaɗan. Tana jin zafi saboda bata taɓa ganin mayan boobs irin Nasir ba a cikin kwana ɗaya da yinin nan. Kan nipples ɗinta har wani ja yayi. Ya jima yana tsotsar bakinta, ya saki ya kama boobs ɗinta yana cizawa tare da tura shi cikin bakinta kamar zai cinye. Ta rintsa idonta, duk miskilancinta dole ta mayar masa da martani domin saƙonsa yana shiga jikinta. Hannunta ta tura cikin sumarsa tana sosa masa a hankali, tana shafa bayansa zuwa ƙasan sa ɗinsa, tana tura hannunta tsakanin cinyarsa, ta kamo twins ɗinsa tana murzawa da salon gigita ɗa namiji. Aiko yana wani shiɗewa ya sake buɗe mata ƙafa tana murza twins ɗinsa zuwa mut ɗinsa tana matsa kanta. Ya sake wani ihu ya ce, "Baby, daɗi." Yana faɗin haka ya miƙe daga kanta ya zare mata rigarta ya kafa kansa a cibiyarta yana tsotsa. Ta buɗe ƙafarta sosai tana jin yadda vulva ɗinta yake wani yam saboda sha'awar da take yi ta ji ya shige ta. Janye bakinsa ya yi daga cibiyarta ya yi ƙasa da shi, ya buɗe fatar gabanta ya ɗaga shi sosai ya sanya harshensa yana lasar ruwan yana karkaɗa harshensa. Wani mahaukacin daɗi ta ji, ta saki ƙara tare da danna masa kansa. Aiko ya zura harshensa yana juya shi a gabanta, ita kuma tana ƙoƙarin banƙaro masa tana yi masa nishi. Ture shi ta yi ta mirgina, ya biyo ta kafin ya danne ta, ta cafki penis ɗinsa ta danna ta gaba ɗaya a bakinta tana murza twins ɗin. Ya ƙanƙame jikinsa yana wata rawar ɗari. Wani irin sha take yi wa abarsa da ta rikita masa lissafi, ya gigice ya haukace yana ta sumbatu yana ihu har da kiran abbansa. So yake ya zare ya yi mai gaba ɗayan, amma ta ƙi sakar masa sai ƙara tsotsarsa da take yi. Wata kakkawa yake yana danna mata penis ɗin gaba ɗaya a bakinta, ya saki mata sperm ɗinsa. Ta zame da sauri tana haki ta zubar a towel, ya ƙarashe tsiyaye mata sauran a jikinta. Komawa ya kwanta ya janyo ta jikinsa ya buɗe ƙafarta ya zura yatsansa a cikin ya ci gaba da wasa tana sauke ajiyar zuciya. Boobs nata yana bakinsa, da haka ya kuma yunƙurawa ya sauke ta ƙasa flat, ya ɗaga ƙafarta sama ya sake kafa kansa a gabanta da yake ta tsiyaya ya ci gaba da suck nata da salonsa na cikakken ɗa namiji. Duk sun rikita junansu sosai, so suke kawai su ci junansu. Aiko wata miƙewa ya sake buɗa ta ya zaman raƙumi ya dago ƙasanta ya fara shigarta a hankali yana shinshina yana ƙoƙarin ihu na daɗi. Yana gama shiga ta tafi hutun numfashi saboda wata irin zungura da ya yi mata. Shi ma sai da ya saki wani rikitaccen nishi ya ɗan dakata kafin ya gama saita zaman penis ɗinsa ya fara haƙarta kamar ba zai daina ba. Sai uku saura suka kwanta tana ta mayar da numfashin wuya yana shafa bayanta, da haka bacci ya ɗauke su. Asuba ce ta tashe su, yayi alwala ya tafi masallaci yayi sallah, ita ma sallar ta yi ta koma ta kwanta, babu wata gaba a jikinta da bata ciwo.
Tana jin dawowa ya kunna hasken ɗakinsa ya tsaya a kanta yana ƙare mata kallo. Ganin kallon ya yi yawa ne ya sa ta jan blanket ta rufe fuskarta. Ajiyar zuciya ya yi, hauro gadon ya shiga jikinta ya ce, "Na san dama ba bacci kike yi ba, shi yasa na yi miki haka." Ƙara shigewa jikinsa ta yi tana shafa ƙirjinsa ta ce, "Morning, sir." Rufe mata baki ya yi da nasa ya limshe idonsa. Suka sauke ajiyar numfashi tare da tana son ƙwacewa amma babu hali, sai da ya sha mai isarsa sannan ya sake mata bakin ya ce, "Ki daina ce min son ɗin nan, ba na so mai fisa. Ɗanki ba zai aure ki ba balle har ya kwana yana sukuwa a samanki. Miji ne kawai yake da wannan damar." Janye jikinta ta yi ta koma gefe ta kwanta. Ya sake matsawa ya yi ya kamo ta yana wani sinsinarta. Ta ture shi da sauri ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni, na gaji Allah." Rufe mata baki yayi ya ce, "Just once, please." Bai sake bata damar magana ba ya fara sarrafa ta dolenta ta sake mata sake masa jiki duk da gajiyar da take ji a jikinta. Suka raya safiyar sannan bacci ya ɗauke su ba tare da ko wanka sun yi ba. Sosai bacci suke cikin kwanciyar hankali suna manne da juna har rana ta fara ba tare da sun sani ba. Cikin bacci suka rinka jiyo ƙarar ƙararrawar falo. Janye ta yayi a hankali daga jikinsa ya ɗauki boxers ɗinsa ya zira ya buɗe ƙofar ya fita ya nufi ƙofar falon ya buɗe. Turus ya ja ya tsaya ya tsuke fuska yana wata uwar miƙa. Ta galla masa wata uwar harara ya shafa kansa ya ce, "Ashe ke ce da asubar farin nan? Wallahi na ɗauka masu neman sadaka ne. To ku shigo, sannunku." Yana faɗin haka ya juya ya shiga falon ya haye kujera three seater ya kwanta ya juya musu baya. Takaicin baƙin ciki ya cika Umma da aminiyarta Hajiya Talatu. Suka kalli juna. Hajiya Talatu ta ce, "Baccin bai ishe ka ba ne ka kwanta mawa mutane a nan?" Kamar mai jiran su yi magana ya miƙe yana ƙara wata miƙar ya ce, "Wallahi jiya kwata-kwata ba mu rintsa ba, shi yasa bacci yake damun mu. Ita kam tun da ta yi asuba ma ta koma bata tashi ba." Wani malolan takaici Umma ta haɗiye ta ce, "Ba gurinka na zo ba sallamamme, gurin wannan makirar matar taka na zo, ita nake son gani." Ya matsa fuska ya zai yi magana daidai lokacin da Nafisa ta buɗe ƙofar ta fito. Rigar bacci ce kawai a jikinta. Ta ja baya da sauri cikin mamaki, tsoro da kunya. Juyowa yayi ya kalle ta tare da ɗaga mata gira ya ce, "Barka da tashi, amaryata." A kunyace ta yi ƙas da kanta ta durƙusa ta ce, "Sannu da zuwa Umma, ina kwana?" Harara suka watsa mata dukkansu. Nasir ya kalle su zuciyarsa na tafasa. Kafin ya yi magana Umma ta fara magana da cewa, "Na zo ne ba don ina buƙatar gaisuwar guzuma mai budurwar zuciya irin ki ba, sai dan na yi miki kashedi akan ki kiyayi ɗana Nafisa kike ko? To ina son ki sani ba zan yarda na ɗana ya mutu ba a sa shi a lalle ba, saboda haka zan yi masa aure, zan aura masa budurwa 'yar shila daidai da shi. Ki sa a ranki an yi an gama ma Latifa kamar ta shigo gidan nan ne ba da jimawa ba, don haka ki tattara kayanki daga gidan nan ki haɗe su guri ɗaya tunda gidan nan ba na mai dattin hula ba ne." "Ya isa haka Umma," ya faɗa da wata murya mai masifar ƙaraji ya ce, "Aikin banza kawai, uban waye zai yi auren? To wallahi sai dai ki aure ta amma ba Nasir ba. Baki isa ki yi min dole ba tunda ba ke kika halicce ni ba. Ke kuma ma kira munafuka da kike liƙa min ballagazar yarki 'yar rawar kulob, to wallahi ki shiga hankalinki, ni ba Latifa bace sa'ar aure na ba, ke ce. Saboda haka in har kina so na to ki zo, zan iya maleji da tsufanki, amma wannan 'yar iskar 'yar taki ta yi min kaɗan, ba za ta iya da ni ba." Wani uban mari Hajiya Nafi ta sakar masa ya cije leɓensa ya ce, "Ki kashe ni ma in kin so, amma wallahi na faɗa miki sai dai ki tsine min, ba zan taɓa auren shegiyar yarinyar nan da ba ta da uba ba, kuma dole ki ƙyale ni da matata saboda ita nake so, ita ce farin ciki na." Yana faɗin haka ya figi hannun Nafisa tana kuka tana komai ya cilla ta gadon ya kulle ta ya fita a falon ya tarar da Umma da Hajiya Talatu. Hajiya Talatin sai kuka take yi wai ya yi wa ‘yarta gorin rashin uba har yana cewa wai ita zai aura. Bai ko kalle su ba ya shiga kicin ya ɗauko fresh milk da cake ya fito. Ganin su har yanzu ba su fita ba ya sa shi cewa, "Malamai, ku fice min daga gida, zan kulle ƙofa ta bacci mai miliyan za ta koma."
Shigewa ya ɗakin matarsa ya mayar da ƙofar ya datse yana ta huci, ba komai yake tunani ba sai kalaman Umma, wai saboda tsabar ta raina masa hankali wai ya auri Latifa. Kwafa ya koma ya zauna kusa da ita ya tallafo bayanta ya ɗago ta ta ƙwace ta ce masa, "Shi yasa na ce ba na son auren ka Nasir, saboda gudun wannan cin mutuncin Nasir. Me yasa tunda Umma ta zo cikin zuri'ar mu ta tsane ni ne? Na sani tun kana ƙarami ba ta so nake ɗaukar ka, dan dai babu yanda za ta yi ta raba mini. Wallahi na san haramcin neman saki a gurin miji, ba don haka ba da a yau da sai na bar mata kai ta san cewa baka gabana, in ya so ta aura maka duk wacce take so." Rufe mata baki da sauri jikinsa na ɓari ya ce, "Kada ki ƙara ɓata min rai Fisa, ki bar ni da wanda waɗannan mutanen suka zo suka ƙunsa min da asubar nan." Janyewa ta a hankali ta miƙe ta nufi bathroom ta tsuguna ta fara keta amai tana haki. Da ƙyar ta samu ya tsaya ya taimaka mata ta wanke jikinta, suka yi wanka ya fito da ita ya kwantar da ita ya tsiyaya mata madarar ta kawar da kai tana hawaye ta ce, "Bana sha'awar komi yanzu Nas, ka ƙyale ni Allah bana son ganin ka." Saurin kallon ta yayi ya ce, "Wai me yasa kike son ɓata min rai ne Fisa? Ni ne fa Nasir ɗinki, mijinki ɗaya tamkar da dubu, kin san Allah ma gara ki saurin sabarwa kanki da sona saboda zaman mu da ke mutuwa ce kawai za ta raba shi." Kawar da kai ta yi bata iya ce masa komai ba, ya yi kissing ɗinta ya miƙe ya shiga kicin, bata san ko me yake yi ba ita kuma bata bisa ba. Ya ɗan ɓata lokaci ya dawo hannunsa ɗauke da plate da cup ya ajiye ya matsa ya ce, "Taso ki ci wainar fulawa da kunun alkama da na yi miki." Cike da zumuɗi ta sako ya rinƙa bata yana yi mata murmushi, ta ci sosai ta ƙoshi sannan ta kwantar da kanta a jikinsa ya zame ɗan kwalinta yana shafa kanta har dai bacci ya sake ɗauke ta. Ya ɗaga ta ya ɗora ta a saman gadon ya fice daga gidan ya nufi ofis ɗinsu ya yi ‘yan ƙananun aikace-aikacensa zuwa 4 sannan ya nufi gidan. Ya tarar da komi normal, ta gyara gidan tsaf ta cika shi da turarurrukan wuta masu sanyin ƙamshi. Ya rinƙa bin falon da kallo sai yake ganin kamar ba shi ba. Murmushi ya yi, matarsa ba dai tsafta ba. Son ƙamshi kamar shuwa ko kanuri. Buɗe ɗakin ta yayi lokacin ta fito daga wanka ta gama kwalliyarta tsaf tana sanya bra. Gabansa ya faɗi sosai, zuba masa ido ta yi ganin yadda yake wani lasar leɓe. Bata san sanda ta yi murmushi ba, ta matsa kusa da shi ta shiga jikinsa tana goga masa ƙirjinta ta kwanta luf a jikinsa cikin sanyin murya ta ce, "Miss you my husby." Wani ihu ya sa ya sunkuce ta cak ya fara zagaye ɗakin da ita sannan ya dire ta a saman gadon ya bi ta ya danne ya ɗora hannunsa saman manyan nonuwanta da suke tsaye cak ya matsa su a hankali ya saki wata ajiyar zuciya. Ita ma shafa kansa ta yi ta langwaɓar da kai cikin shagwaɓarta ta ce, "Yanzu sai ka ce za ka yi fa ko?" Murmushi ya yi ya kalle ta ya ce, "Ko ban yi ba zan tsotsi ruwan ai sosai saboda garɗinsa, mugun daɗi yake min baby." Hannunsa ta kama a hankali ta buɗe ƙafarta ta sanya yatsansa a gurin ta ce, "Ka ji yanda yake tsiyaya yana kiran sunanka, ka zo ka ɗan wasa shi." Wani irin shock ya ji a jikinsa da ya haifar masa da jijjigar jiki, kalamanta suna mugun yi masa daɗi ya tura yatsansa ciki suka saki nishi a tare ya dangwalo ruwan bulbo ɗinta ya lashe ya wani lumshe ido ya ce, "Daɗi sweet, ki sha min mana nawa ni ma sosai kin ji har na yi release a bakinki, ki shanye sperm ɗina zan ji daɗi kuma zan yi miki duk abin da kike so sosai har sai kin yi gamsuwar da baki taɓa yi ba." Sakin jiki ta yi da shi sosai ta zame daga ƙasan ta dawo samansa ta haye jikinsa tana shafa shi tare da sauke ƙwayar idonta da take ƙara rikita shi a jikinsa. Ta haɗa bakinsa da nata tana tsotsarsa, ɗayan hannunta kuma yana saitin joystick ɗinsa da ta miƙe a cikin ta yi samɓal. Wasanni suke yi irin nasu na ma'aurata sosai tana lugugwice shi, shi kuwa sai nishi yake yi mata a haka har ta cire masa komai na jikinsa. Ta kama ƙatuwar joystick ɗinsa ta jijjiga a hannunta ta ɗago ta kalle shi suka haɗa ido. Bakinta ya nuna mata ya nuna mata joystick ɗin aiko ta juya masa mazaunanta saitin bakinsa ta kama joystick ɗinsa ta fara lashewa, shi kuma ya fara ƙoƙarin yi mata ita ma yana ƙara ruwa aiko ya kuma rikicewa. Wani sha da ta yi wa penis ɗinsa ne ya sa bai san sanda Ya kafa bakinsa a ƙasanta ba ya fara zuba mata suck yana murzawa. Suna sakin nishi a tare, sun jima a haka kafin daɗi ya sa ta janye, saboda ji take yi idan bai yi sucking ɗinta ba matsala, shi ma zuwa lokacin ya kai ƙarshe, saboda haka ya ɗaga ta cak, ya ɗaga ƙafarta ya ɗora saman mirror, ya sunkuya ya sake sucking ɗinta da bakin shi sosai kafin ya cire bakinsa ya yi ƙoƙarin fara amfani da ita. Yana shiga da ƙyar yana shinshina daɗi, ta ma tana taya shi shigarwa har ya shiga ya danno ta jikinsa yana pumping ɗinsa. Suna ihu. In taƙaice muku zance dai, wannan rana an gurji juna a wannan gida, ba irin style ɗin da basu yi ba. Wani style da ya yi mata sai da ta suma saboda daɗin mood ɗinsa. Kai Nasir kwai jarababbe, ya fi awa 2 suna abu ɗaya. Idan ya ga ta fara gajiya sai ya zare ya yi ƙoƙarin yi mata sucking ko kuma ya mata kissing son ransa, sannan ya sanya mata penis ɗin a bakinta ta sha ta sha, sannan ya sake mayarwa. Ya ci gaba da gashi. Sanda ya tashi zai yi release, bai bari ya juye mata duka a gabanta ba, da ya tsiyaya mata rabi rabin sai ya juye mata a baki ta shanye. Komawa suka yi suka kwanta suna mayar da numfashi suna manne da juna, sai da suka huta sosai sannan suka miƙe suka yi wanka suka yi sallar Magrib da Isha'i, suka fito falo suka zauna a dining, ta haɗa masa abinci tana ba su tana murmushi, shi ma yana murmushi tare da ƙara yi ma Allah godiya da ya karkato masa da hankalinta cikin ƙanƙanin lokaci. Kwana a tashi yanzu Nafisa da Nasir har sun ci wata 2 a matsayin ma'aurata. Duk wata jaraba ta Nasir Nafisa tana ƙoƙarin ɗaukewa, amma kullum abin nashi kamar gaba yake yi. Jaraba kam har da ta siyarwa. A dare bai neme ta ba da yawa ba shine zai neme ta sau uku, da rana kuwa sai ya dawo gida sau biyu ya zo ya cinye ta ya koma. To tana dai iyakar ƙoƙarin ta ɗauke buƙatarsa da taimakon shawarwarin 'yan uwanta Amina da Jamila da kuma mama kishiyar babarta, amma duk da haka ta fara gazawa saboda kullum abin ƙara gaba yake yi. Ga cikinta da ya fara girma shi ma kuma yana wahalar da ita saboda ba ta iya cin komi yanzu sai cornflakes, shi ma ba wani na kirki ba. Wannan dalilin ya sa duk ta zabge sai dara-daran idanu da dogon hanci, lamarin da yake damun nasu sosai saboda gani yake kamar har yanzu shi ɗin ne matar tasa ba ta so. Bayan fitarsa babu daɗewa tana zaune da cikinta ɗaya da ya tura sosai don watan 5 tana gyara wake saboda yau alale take sha'awa wata yarinya da hajiyanta ta kawo mata matsayin 'yar aiki tana taya ta. Kawai ta ji an banko ƙofar an shigo, ta ɗago da sauri suka haɗa ido da Umma, gabanta ya yi wata muguwar faɗuwa, amma sai ta yi ƙarfin halin miƙewa ta ce, "La Umma, sannu da zuwa." Mari ta ji an ɗauke ta da shi, ta yi saurin dafe kuncinta tana ƙoƙarin ɗagowa ta ji an daki cikinta da ƙarfin gaske, ta saki wani razananniyar ƙara ta zube a gigice dafe da cikinta tana murƙusu. Ficewa Umma ta yi da sauri inda Karima mai aikinta ta durƙushe a gabanta tana jijjiga ta tana kuka tana faɗin, "Anti, anti, anti, ki tashi, kada ki mutu, ni na shiga uku na." Miƙewa ta a firgice ta ɗauki wayar Nafisa ta fara laluben lambar mai gidan. Bugu ɗaya ya ɗaga ya ce, "Baby, kin gama fushin kin huce?" Bata bari ya ƙarasa ba ta ce, "Jini, jini Alhaji, anti jini take ta zubarwa, ta mutu bata numfashi." Wata zabura ya miƙe ya ce, "What? Me ya kawo fitar jini?" Kashe wayar yayi ya ɗauki key ɗin motarsa a fisa firgice ya fice daga ofis ɗin nasa ya nufi gida. Yana zuwa ya tarar da wani yanayi na serious critical, aiko bai duba yawan jinin da ke malala ba ya cacume ta ya fice da ita. Ya sa ta a mota suka fice suka nufi asibiti. Suna zuwa aka shiga da ita emergency. Haka suka fara taimaka mata duk yanda suka so su ga cikin bai salwanta ba, abin ya gagara saboda sosai ta daku a ƙasan mahaifarta. Jinin ya ƙi tsayawa, haka ya ci gaba da zuba. Fitowa da ɗaya cikin likitocin ta yi ta dube shi ta ce, "Yallaɓai, akwai matsala fa, sai dai haƙuri, madam ta samu miscarriage." Wata zabura ya yi baya ya ce, "Ya zube cikin nawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya? Me ya kawo hakan?" Kallonsa likitan ta yi ta ce, "Kamar dukanta aka yi a ciki ko kuma."
Faɗuwa ta yi, wasu hawaye ne suka zubo masa. A haka Baffa da Abba suka zo suka tarar da shi yana ta sharar kuka kamar ƙaramin yaro. Matsawa Abba ya riƙo shi, yana ɗagowa ya gan shi kawai sai ya faɗa jikinsa ya ce, "Shikenan an zubar min da ciki na Abba, me na yi musu suka salwantar min da ɗana? Me na yi musu suka illata min matata? Waye Abba? Waye ya zama sanadin lalacewar cikin? Allah ya isa Abba, yanzu baƙin ciki ake yi min nima za a kira ni da Daddy?" Murmushi Abba da Baffa suka yi mai ɗauke da tausayin 'ya'yan nasu. Baffa ya ce, "Nasiru kenan, ka yi haƙuri, kwanan nan za ku samu wani insha Allahu. Ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu, amma sai an ce maka Daddy." Ajiyar zuciya ya suka shiga ɗakin da Nafisa take kwance, har yanzu bata san waye ke kanta ba. Ya matsa gaban gadon ya zuba mata ido, ta yi wani haske na alamun jini ya fita sosai a jikinta. Ya shafa saman sumarta kawai sai ya ji wasu hawayen sun zubo masa. Ɗansa ya fara girma, ya shiga wata na 6, amma yanzu na babu shi ya fita. Matsawa ya sanya hannunsa ya buɗe kwalin da aka sanya ɗan tayin ya zuba mata ido. Mace ce ga ta nan kwance jajir da ita, komi na halitta an haɗa ƙatuwa da ita kamar ta kai wata 9. Zuciyarsa ya ji tana wata tafasa, yanzu wannan binne ta za a je a yi shi kenan ya rasa ta, bebinsa kyakkyawa, ji yake kamar ya ce a bar masa ita haka, amma ina, babu hali. Janye shi Abba ya yi, Baffa ya ɗauke kwalin ya fice da shi, ya durƙushe a ƙasa ya sake sakin sabon kuka yana cewa, "Don Allah Abba, ku bari Mai Miliyan ta farka ta ganta ta yi ma 'yarta addu'a." Ba su saurari shirmensa ba suka fice. Daidai lokacin da Mama da Hajiya Rabi'a da Anti Amina suka shigo ɗakin. Ya miƙe da sauri ya sake faɗawa jikin Hajiya Rabi'a kishiyar babarsa ya ce, "Wallahi Hajiya, idan Mai Miliyan ta farka ta faɗa min wanda ya ja min asarar 'yata, sai na kulle shi kowaye ubansa." Ƙasa ta da kanta ta shafa kansa ta ce, "Idan kai haƙuri ma ba asara kai ba Nas, haƙƙin rai ya rataya a wuyan koma waye, kuma Allah ba zai bar sa ba." Abin da ya sa ta faɗa masa haka, ta ji ɗazu tana shirin fitowa Umma na waya a bayan ɗakinta tana cewa Hajiya Talatu an gama aikin malam na farko, ta shafa maganin a hannunta ta daki cikin Nafisa da shi, kuma tun a lokacin jini ya ɓalle. Yanzu ma ta ji sakaran ya kira abbansu ya sanar da shi matarsa ta yi ɓari. Sannan ta ji tana cewa yanzu saura biyu ya rage a yi wanda ba za ta ƙara ɗaukar ciki ba, sannan a turo mata wasu aljanun su haɗu da nata su hana su zaman lafiya, ta yanda zai ji ya gaji da zama da ita. In ya so daga nan kuma sai a san yanda za a yi a tsaface zuciyarsa da sunan Latifa, ta yanda ko ya ƙi Allah sai ya aure ta. Ku ji fa wani toshewar basira, wai uwa ce take ba da wannan gurguwar shawara akan yanda za a cutar da ɗanta na cikinta. Ubangiji Allah ka tsaftace mana zukatanmu. Kwanan Fisa 3 a asibiti saboda azababben ciwon cikin da take, sannan aka yi discharge nasu. Nasir ya tare a gurinta, ko dare baya tafiya gida, a nan yake kwana, sai dai mama ta koma falo da ke ɗakin nata VIP ne, su kuma su kwana a ɗakin bata biye masa ba, amma da ke ya riga ya saba kansa akan ƙirjinta suke bacci. Har dai Allah ya taimaka aka yi sallamar. A nan ma ba ƙaramin rikici aka yi ba, saboda Hajiya Rabi'a ta ga take-takensa ta ce a wuce da Nafisa gida, tunda dai wannan ya wuce ɓari sai dai haihuwa, balle a ce za a ƙyale ta kuma ta bai ta yi ba. Aiko ya yi tsalle ya dire shi, wallahi ba za a raba shi da matarsa ba, wai zaluntarsa ake sanyi. Banza suka yi masa suka wuce da ita gidan. A ɗakin mama aka sauke ta. Aiko ya rinka cika yana batsewa, baya yi ma kowa magana, shi a dole an yi masa laifi. Idan ya shigo gurin matarsa ya zo ya je ya yi abin da zai yi ya koma fita daga gidan. Ita ma bata wani nuna zaƙewarta gare shi ba. Duk yanda ya so da ta faɗa masa yanda aka yi cikinsa ya salwanta, sai dai ta sa masa kuka kawai ta ce Allah ne ya kawo. Iyakar ƙwaƙƙwafinsa ya kasa fahimtar komi ta gurinta, saboda ta yi alkawarin ba za ta taɓa sanar da shi aibin mahaifiyarsa ba, tun da dama ba shiri suke yi ba. Ta san ganganci ne faɗa masa cewa ita ce ta dakar mata ciki har ta yi sanadin zubewar, saboda ba ƙaramin rikici za a yi da shi ba. Tana jin sa zai yi ta jan Allah ya isansa, hatta ita bata Tsira ba, tunda ya ce ta san komi munafurtarsa ta yi, har cewa ya "Nafisa, saboda kin tsane ni aka haɗa baki da ke aka zubar min da ciki, wallahi ba zan taɓa yafe muku ba." Ita dai bata ce masa komai ba, haka zai gama sababinsa ya tafi. Satinta 3 a gidan tana ganin kulawa ta ɓangarori da yawa, amma banda surukarta da ko duba ta bata zo ba, sai dai Nasir ɗin ya je ya yi mata tattas, ya ce in dai bata je ta dubo matarsa ba kada ta ƙara sawa a ranta ta haife sa, har rantsuwa ya yi mata cewa ba ita ce ta haife sa ba. A gidan marayu ta ɗauko shi, tsohon ɗakinsa ya shiga ya rinƙa haɗa kayansa, takardunsa, komi sai da ya ɗebe. Yana fitowa suka haɗu da Abba. Ya riƙo sa da sauri ya ce, "Ina za ka kuma?" Kallonsa ya ce, "Na rantse da zatin Ubangiji, idan wannan matar bata je ta dubo mai miliyan ba, wallahi ko za ta tsine min sai na faɗa wa duniya wace ce ita." Da sauri suka kalli juna ita da Abba, ta miƙe jikinta yana rawa ta zari mayafinta ta sa ta fice da sauri ta nufi gidan su Nafisan. Lokacin Nafisa tana falon a kwance tana Umma ta shigo, zabura Nafisa ta tashi zaune. Shigowar Nasir ɗin ne ya sa Umma saurin zama kusa da Nafisa ta ce, "Sannu Fisa, ya jikinki?" A ɗan firgice ta ce, "Da sauƙi." Zama ya yi ƙugunsa na gugar nata ya ce, "To ai sai ki tashi ki tafi ki bamu guri ko?" Miƙewa ta yi a sanye ta kalle shi, wasu hawaye ta ji sun zubo mata. Lamarin Nasir mugun tsoro yake bata. Tabbas ba dan a gida ta haife sa ba da za ta ce canza mata shi aka yi a asibiti. Da ma an ce ƙarshen duniya kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta, to ita dai ga Nasir nan ya zame mata alaƙaƙai. Tun yana ƙarami bata isa ta bashi umarni ba sai abin da Nafisa ta ce masa. Ƙudurta ta yi a ranta ko za ta mutu sai ta raba tsakaninsa da Nafisa, sai ta dawo da martabarta ta uwa a idonsa, sai ta cusa masa ƙiyayyar Nafisa a zuciyarsa. Ficewa ta daga ɗakin ta koma gida. Abin mamaki, inda ta tafi ta bar Abba nan ta zo ta tarar da shi a tsaye. Zama ta yi a gurin tana sharar hawaye, ya zauna a kusa da ita ya ce, "Ko za ki iya faɗa min dalilinki na cewa sai Nasir ya ƙara aure?" Kallonsa ta yi sheƙeƙe ta ce, "Saboda ni ma ina da haƙƙi a matsayina na uwarsa, kamar yadda ba na son shegiyar yarinyar nan Nafisa ka shige masa gaba ya aure ta. To haka ni ma baka so zan shige masa gaba ya auri 'yar aminiya ta Hajiya Talatu." Murmushi Abba ya miƙe ya ce, "Ba zan hana ki ki abin da kike so ba, amma ki sani duk abin da zaki kada ki raba ta tsakanin ma'aurata. Wallahi azim rabuwar Nasir da Nafisa daidai yake da tsinkewar taki igiyar auren." Binsa ta da ido cike da tsoro da fargaba, ita dai tana cikin tsaka mai wuya. Jos ba daɗi, Bukur ba daɗi. Wannan wace irin masifa ce take tunkaro ta? Ita ma miƙewa ta ta shiga ɗakinta ta ɗauki wayarta ta kira lambar Hajiya Talatu, bugu ɗaya, biyu, a na uku ta ɗaga ta ce, "Me kuma ya faru? Don na san kiranki ba alkhairi ba ne." Ajiyar zuciya ce ta ce, "Akan matsalar yaron nan ne Nasir. Ban san wani irin taurin kai ke gare shi ba. Yau baki ga tijarar da ya yi min ba. Har yana ce min idan ban je na dubo matarsa ba kar na ƙara kiransa a sunan ɗa na. Kin ga dan Allah dakata, kada ki kawo min maganar banza, in ce dai ba aikin ki kika kasa aiwatarwa ba." Numfashi ta sauke ta ce, "Ko ruwa na bashi baya sha. Na zuba masa yajin tsafin a cikin abinci amma ya ƙi ci, kuma babansa ya hana ni fita ko ƙofar gida balle na je na binne wannan kwalbar." Ashe Hajiya Talatu ta saki ta ce, "Ƙarya kike kawai. Dai kina so ki nuna min ɗanki ya fi ‘yata a gurinki, to bari ki ji na faɗa miki, wallahi in dai ina numfashi sai na farraƙa Nafisa da Nasir, sai Latifa ta rayu da Nasir, sai na nuna masa ni Bakatsiniya ne, bai isa ya ja da ni ba." Tana faɗin haka ta kashe wayar. Umma ta fara kiran Hajiya, "Ki tsaya ki ji, ba Nasir nake ji ba, babansa nake ji, ba zan iya zaman maye balwa ba. Na shaƙi iskar ‘yanci, na lura kamar dama kaɗan yake jira da ni." Sai bayan ta gama surutan nata sannan ta fahimci ashe Hajiya Talatu ta kashe wayarta. Jifa ta da wayar ta faɗa gadon ta kwanta tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Tabbas tana son nuna wa Hajiya Zuwaira da ‘yarta Nafisa iyakarta. Tana so su gane cewa ita ce ta haifi Nasir, ba su suka haife shi ba. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel. Cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, kuna jin dai baldakalar da take wakana tsakanin Nasir, Nafisa, Hajiya Talatu tare da Momi Tabɗijan. Gashi nan dai Ta ce ita sai ta raba su. To menene zai faru, kuma ya za su kaya, kuma menene ƙarshen wannan al'amarin nasu? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni don jin wane ne zai ci nasara. Shin za a raba tsakanin Nasir da Nafisan, ko kuma umman tasa za ta salwantar da aurenta akan auren wannan Latifa? Hajiya Talatu ƙudurinta na cewa sai ta nuna ita Bakatsiniya ce zai cimma? Ba mu sani ba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa ku kasance tare da ni. Ina godiya sosai, sannan ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ɗaya bayan ɗaya da zarar mun ɗaura. Autar Soyayya YouTube channel naku ne, kada ku bari littafin Zama da Kishiya ya wuce ku. Sannan kada ku bari a baku labarin Wacece Ni Sanadin Kukana. Kada ku bari littafin Najib ya wuce ku, littafin Samira, littafin Waye Sirrin Lalacewa Ta. Sannan kuma akwai littafin Bankaɗa, wanda labari ne mai tada zuciya duk wanda ya saurara. Sannan labari ne wanda yake true life story. Tabɗijan. Wani abu sai kun buɗe kisoshin annaba 25 wanda aka ambaci su Alƙur'ani mai girma wanda muke kawo muku tare da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa duka a Autar Soyayya YouTube channel. Muna godiya sosai.